Allah ba zai gafarta musu ba abada. Kuna ganin wanda ya ga annabi, yayi sallah a bayan annabi, aka ce ya nemi taimakon annabi, ya ce baya so, Allah ya ce ko annabi ya nema mai gafara ko bai nema mai ba, ba zai mai gafara ba. Kuna
Banza, Jafarun wofi, Albanin banza, Albanin wofi. Waɗanda na rantse da Allah, duk a cikin ku wanda ya fito yanzu ya ce Jafaru yana aljanna ko ya ce Albani yana aljanna, ya yi wa Allah ta'annuti. Ku bar wa Allah hukuncinsa in ya ga dama.
Yanzu ka dubi izalan nan, har an kira shi addini. Izalan nan dai da ina saurayi ɗan shekara 25 da 7 ya zo duniya. Ina da mata da ɗa, izala ya zo duniya. Kaji yanzu shi ma ya zama addini, har ma tambaya ake a da malaman izala kamar sarkin
La ilaha illallah, istighfarin, salatin annabin su ne haramun, su ne ba kyau, ko kuma jillan ɗariƙar gaba ɗaya? A fa Alƙur'ani ku yi tinƙaho, akwai inda Allah ya kira ɗariƙa da nassin Alƙur'ani: wa Allah wistaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an gadaka. Kawo min inda Allah ya kira sunansa Ƙur'ani. Ko da yake an samu wani mai karambani, muna magana cewa ya za a ce ba ma Ƙur'ani ga izazun da ce ko yayi daidai.
Na haka babu abin da ba sa danna mana a masallacin nan, don uwar uwarsu da uban ubansu wa ake shakka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda muke shakka. In kuma sun Musa, da gangan muke su taba mu don ubansu da su bika suka taba mu da.
Ya nauyin sha'anin manzan Allah yake, ya kuma nauyin sha'aninsa da halitta yake. Mala'iku dai a gidan Nana Halimatu Sadiya da suka auna shi da sikeli na Allah, sai suka gan shi ya rinjayi mutum 10 daga waɗanda sun samu matsayin kamala a gurin Allah. Ku auna shi mu gani ya matsayinsa yake. An tsaga ƙirjinsa, an cika ƙirjinsa, malam tuzilahu an ba'u, da abin da duk labaran duniya har a tashi duniya ba labarin da ya isa ya bayanin me aka sa a zuciyar nan. To ku auna shi mu gani. An ce tun da suka rufe ƙirjin, sai suka dinga ɗaukansa suna rungumarsa. Wannan ya sa shi a ƙirjinsa, wannan ya ɗauka ya sa shi a ƙirjinsa. Wani daga ciki ya ce, da ka san me ake nufi da kai, da idaniyarka ta yi sanyi, da ka ƙara jin daɗi. Ku auna shi mu gaya ƙarfinsa yake a gun Allah. Aka auna shi da mutum 10, yana nan a matsayin sikeli. Aka ɗauko mutum 10 aka ɗora su, to sai zama kamar inda shugaba yake an ɗora dutsen Uhudu, nan kuma an ɗora gero guda ɗaya. Ya za a yi kenan? To sai suka ce ku ƙara, ku ƙara, ku ƙara waɗansu, ku ƙara 100, a mai da su 100, a ga da shi da mutum 100 waɗanda suka kai ƙoli a cikin sanin Allah, ya nauyin yake. Sai aka ɗora shugaban a nan, kama an ɗora dutsen Uhudu a nan, nan kuma an ɗora ƙwayar zarra a nan, da aka sa mutum 100n. To ku auna shi da mutum 1000. Da aka auna shi da mutum 1000, sai zama sikeli yana nan bai taɓa motsi ba, bai taɓa motsi ba. Mala'ika Jibril ya ce ku ƙyale shi, babu wani abu na halitta Allah da za ku auna shi da shi wannan. Shi yasa kaji Allah ya ce duk wanda ya taba shi a kashe shi. Ne ba abun awo mala, ba awo. Wanda suka rayu wannan zamanin da kaje na cewa khairul quruni qarni, zamanin da yake raye a doron ƙasa, wannan mafi tsadar zamani kenan, mafi tsadar zamani. Duk abin da ya shafe shi mafi tsada kenan a gurin Allah. Amma wallahi sanin haka ba kowa Allah yake sanarwa ba. Jin shugaba sai in Allah ya yadda. In bai yadda ba, ba za ka gane komai ba. Sai ma ya hautsina wa mutum kwakwalwarsa. Ana tafiya da gaba, shi ya dinga tafiya da baya da baya, ya dinga zaton kuma gaba yake yi. Shi ne aikin da bala'in da yake jefa wa bayi kenan. Wa iza tazanna fil wihadi bi annahu fawqa al masadi fa zaka jiddu murahadi. Yace daga cikin bayi akwai wanda yana cikin ƙasan ƙasa, Sai kuma ya dinga tsammanin a saman sama yake. Ce to wannan ƙarshen mahaukaci kenan a duniya. Sai kuma ya bayyana da mazharin ilimi, ya dinga jin malami ne ko mai kaza ne ko mai kaza ne. Nan ko tuni a gurin Allah ya wurgar da shi, ya lalatar da shi, malam ba abin da zai amfanawa kansa, ba abin da zai amfanawa bayi. To Allah ka kiyaye mu. Allah ka tserar da imaninmu. Allah ka samu rayu muna ganin girman annabi.
أن من سبه أو تنقصه صلى الله عليه.